Rahoto ya nuna cewa masu neman takara a APC sun cika sakatariyar jam'iyyar da gidan Farfesa Nentawe Yilwatda a birnin tarayya Abuja. Lamarin ya sa an fara zargin cewa wasu masu neman takara ke hasashen ba za su samu tikitin jam'iyyar ba ne suka hallara a wajen. Wani rahoto ya nuna cewa masu neman tikitin takarar majalisar wakilai sun fi nuna damuwa saboda zaɓen fidda gwaninsu ne na farko. Masu neman takara sun cika sakatariyar jam'iyya da gidan shugaban APC na ƙasa domin jiran sakamakon tantance su da aka yi. Tarin masu neman takara da wakilansu sun cika babbar sakatariyar jam'iyyar APC a ranar Laraba, suna jiran fitar da rahoton kwamitin tantance su da jam'iyyar ta kafa. An rahoto cewa ana sa ran kwamitin tantancewar zai fitar da sunayen waɗanda suka yi nasarar samun damar zaɓen fidda gwani na jam'iyyar a ranar Alhamis. An mamaye sakatariyar jam'iyyar APC. Masu neman takarar da suka isa sakatariyar jam'iyyar tun ƙarfe 8 na safe sun jira har ƙarshen lokacin aiki domin a fitar da rahoton tantance su. Da aka kasa fitar da rahoton bayan ƙarewar lokacin aiki, sai suka nufi gidan shugaban jam'iyyar na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda. APC ta bayyana cewa ranakun da aka tsara domin gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar gabanin babban zaɓen 2027 ba su canza ba. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Felix Morka ya fitar, ya ce dole ne a yi ƙarin haske bayan yaɗuwar rahotannin ƙarya da masu ruɗarwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyin sadarwa ke nuna akasin haka. Lokacin zaɓen fitar da gwanin APC, an wallafa cewa Felix Morka ya ce kamar yadda aka sanar tun farko, zaɓen fidda gwani zai gudana kamar haka: na majalisar wakilai zai gudana ranar Juma'a 15 ga watan Mayun 2026, sai na majalisar dattawa wanda zai gudana a ranar 18 ga watan Mayun 2026, sannan na majalisun dokokin jihohi wanda zai gudana a ranar Laraba 20 ga watan Mayun 2026. Zaɓen fitar da gwani na gwamna zai gudana a ranar Alhamis 21 ga watan Mayun 2026, yayin da na shugaban ƙasa zai gudana a ranar Asabar 23 ga watan Mayun 2026. Bisa jadawalin da jam'iyyar ta fitar tun farko, an tsara fitar da sakamakon tantancewar ranar Talata, amma har lokacin haɗa wannan rahoto a ranar Alhamis ba a fitar da shi ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.